Jagoranci. Na'am, yau shine darasi na 122, darasi na 122, kuma mun shiga Kitabul Fada'il. Kitabul Fada'il, mun shiga babi na harko daga cikin wannan kitab, babu fadali qira'atil Qur'ani. Mun shiga babin, za mu tashi kan hadisi na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, sai lokaci ya yi. Yanzu na kan wannan hadisi za mu tashi, hadisi na 994 a cikin wannan nusuka da nake riƙe. Malatu wa Aisha ta radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda. Qalat Aisha zace, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, alladhi yaqra'u alqur'ana, wanda yake karanta alqur'ani, wa huwa mahirun bihi, kuma shi mahirun bihi, gwani ne game da karanta alƙur'anin nan, ya gwane, gwani ne, mahirun ne, yana karanta alƙur'ani kuma ya ƙware da karatun alƙur'ani. To duk wanda ya samu wannan matsaya, ma'as safaratil kiramil barara, annabi ya ce wannan bawan Allah ma'as safarati, yana tare da mala'ikun da ake kira safara. An ce safara, mala'iku masu girma, albarara ko masu ɗa'a da biyayya ga Allah. Ma'ana alƙiyama yana tare da mala'iku marubuta wahayi. Su wannan mala'iku, kamar yadda mun ganin cikin tafsiri na cikin Suratu Abasa, marubuta alƙur'ani ne. Su ne wanda sun ka rubuto alƙur'ani daga Lauhil Mahfuz har sun zo da shi Baitul Izza, wanda Allah ce bi aidi safara kiramin barara. Wannan alƙur'ani ya zo ne bi aidi safara, ta hannayen marubuta, su ne safara, ta hannayen marubuta, kiramin, masu karamci, barara, masu ɗa'a ga Allah. To duk wanda ya ƙware makaratun alƙur'ani, malam, yana tare da su. Ya ce kana tare da su kenan tun nan duniya kana tare da su, haka alƙiyama, haka alƙiyama za su tarbo ka. Nan duniya kana tare da su amma ba san su ba. To alƙiyama ga su, ce ma mu ne ai mala'iku kaza. La ilaha illallah. Allah ka tada mu tada wannan mala'iku. Allah ka ba mu ikon iya karanta alƙur'ani. Allah ka sanar da mu alƙur'ani mu iya karanta shi kirawatun mujawwidan, qira'atan mujawwidan, mu kasance ƙwararru, wannan gwannai na karanta alƙur'ani. Annabi ya ce wallazi ya ƙara wannan minna, wallazi ya ƙara alƙur'ana, amma wanda ko ya kasance yana karanta alƙur'ani, wa yatata'ta'u bihi, wa yatata'ta'u fihi, kuma yana ta kwankomowa a ciki. An ce abin nan ya tata'ta'u, kama ya karanta ya komo, mana yana koyo. Kamar ka ce mutum ce allazi yuwaswisu, bai iya karanta ba, ba ma ke shi haɗu bayan da ka ce ba, abin nan bai iya karantawa, yana ta kama ina, kama abin nan kwangama kwan baya ko ya ji ba haushe, shine abin nan ya ta ta'ata'u, mana kan gaba kwan baya, ko za su wani lokaci ya gare ta, mana ya tayya komo, ya tayya komo, harshe ne bai kware ba. Shi yasa annabi ya ce wa huwa alaihi shaqun, kuma shi game da karanta alqur'an nan shaqun, yana wahalar da shi, bai ya karanta shi ba. Irin yadda wanta yake mahirun bihi, shi a'a, wa huwa alaihi shaqun, shi na mai wuyar karantawa, harshe ne bai mi ba, bai yi laushi ba, bai miƙe ba wajen karanta shi. To annabi ya ce lahu ajarani, wannan bawan Allah ba aikin banza yake yi ba, yana da ajarani, lada bi gare shi, ga ladan wahala karantawa, kuma ga ladan mi maimaita harufa. Kun gani ko? To Allah in ba Qur'ani ba ya za ka samu wannan?
Kadiba rahama Ubangiji, kana karanta shi yana ma wuyar karantawa, to maimaita haruffan nan da kake ta yi, lada aka ta rubuta maka. Wahalar da ka yi wajen ka iya karanta shi, lada za a baka. La ilaha illallah. A Allah mun gode ma, Allah mun gode ma. Amma tare da wannan, kadiba mutane nawa, mutane nawa suke kawar da kai da karatu Alƙur'ani. Wani sai ce wai kai, wai ƙwaƙwalwa ta yi tsauri, bai iya karantawa. Amma wallahi wanda ce bai iya karanta allazi yuwaswisu tana mai wuya, amma kulab kulab na 'yan ƙwallo duk wuya faɗin su malam ya iya karanta su. Kai shi wata irin abin ga wata irin madamai ake mata Madirai ko haɗa min sunanta Real Madrid. Eh, wata wagga ma in ta ɗau tana ɗan sauƙi bisa wata. To haka sunayen su 'yan ƙwallo, wani in ka ji suna ne malam, ya an ka ce ka haɗe shi akwai aiki, wuya haɗi, amma duk ya karanta su. Kaga ya haɗa shi karanto masu, wallahi wani yanda yake da wuya haɗi da harshe, wata aya ba ta da wuya haɗi, amma duk ya haddace su fa. Amma shi na ga cewa kai ya yi tsauri. Kai mu wani karatu wallahi, mu wallahi ni ka san matsala ta wallahi, ko na zo bai shiga, bai shiga wallahi wani bai shiga. Amma shi na zai iya karanto maka sunayen 'yan ƙwallo da kulab kulab nasu da kuma sunayen ƙasaisai daban-daban. Duk ya kara, duk ya faɗin sai ya haɗe su. Amma wai zaka shi karanta Alƙur'ani wai kai yayi zahi, ina wane, ina kai bidatto hana mana karatu. Kuma bancin ma 'yan ƙwallo da sunayen garuruwansu, marso marso malam, marso marso tsakanin na mawaƙa Hausawa da na mawaƙa arna, duk yanda kalma take da waya lankwashewa malam, in kaga shina an sa marso ya kama biya ce a cikin kwata shina tayi shina biya, wallahi kama maiki. Shine wanda bai iya karanta Alƙur'ani ba. Amma sai kaga gwarawa su yo marso, ina har ya hardace shi. An sa kasat ana yi shi ma shina koyo. Shina yi shina koyo. Shina yi shina koyo. In ma indu ta haka. Yana yi yana koyo. Harshe ne har ya miƙe ya iya. Kamar dai tare da shi ne an kai waƙa. Amma bai iya karanta Alƙur'ani. Da Allah wanda ya samu kai ne haka, in ya zo gaban Allah ya zai ce ma Allah, malam, ya zai ce ma Allah? Kai, Allah shirar da mu. To malam, in Allah ya kaddare ka iya karanta Alƙur'ani, ka ji dai matsayinka gaban Allah, in ka kasance mahirun bihi. In kuma kana daga cikin waɗanda suna koyo, wajen koyo suna wahala, to kuma ka ji matsayinka. Ashe babu aikin banza wajen karatu Alƙur'ani. Mu mayar da hankulanmu zuwa karatu Alƙur'ani. Allah shi rahama ga shehin malaminmu Abubakar Gumi, tafsiri ne ya sa mai Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Ya ce a mai kadda hankula, Raddul Azhan, a mai kadda hankula ila Ma'anil Qur'an, zuwa ga sanin ma'anonin Alƙur'ani. To, da inda ka mayar da hankalin zuwa ga ma'anonin Qur'ani, to har karanta shi kana iya karanta shi. Ka karanta shi kuma ka san ma'anonin shi. To Allah ka ƙara mai kadda hankulan mu zuwa ga karatu littafinka da kuma sanin sunna ta manzanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ƙarshen inganci kenan, muttafaqun alaihi. Muttafaqun alaihi. Wa an Abi Musa al-Ash'ari, haka ne? An karɓo daga abin nan Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, mathalul mu'mini, misalin mummuni, alladhi yaqra'u al-Qur'ana, wanda yake karanta Alqur'ani, mathalul abin nan uturajju, kamar misalin sa shine mathalul abin nan uturajja. An ce uturajjati shine abin nan mu ce gwaiba. Ka san gwaiba? Gwaiba in ka, ko yanzu in ka sa sunan ana iya baka, ni dai haka na ɗauke ta kamar gwaiba in ka gane ta. Kuma misalin da Annabi ya ka gare haka gwaiba ita za ta ɗau sauran ɗauka wannan sunan cikin ɗayan itacen da ka sani. To Annabi ya ce misalin mummuni mai karanta Alƙur'ani, Mathalul uturaj, abin nan uturujja, kamar misali uturujja ne wannan, abin nan wani ɗan icce ne, mu ɗauki ko ce gwaiba ko kuma ce dai wani ɗan icce ne na musamman. Mun gane, akwai ɗan itacen da ko itacen da munan ba mu da su. Mun gane, amma in ka ce gwaiba ka sauran hararowa, saboda misalin da annabi ya yi, ya ce rihuha tayyibun, iskanta yana da daɗi. Kaga gwaiba iskanta yana da mi? Yana da daɗi. Wa ta'amuha tayyibun, kuma ɗanɗananta yana da daɗi, in kana ci kana jin daɗi. To in ma ka bin nan ba gwaiba ba ce, to shi iccen dai annabi ya misalta shi da wannan misalai guda biyu. Ɗanɗano ne yana da daɗi, kuma iska ne yana da mi? Yana da daɗi. Shine misalin mummuni mai karatu alƙur'ani. Ma'ana idan ka dibi siffa tai, siffa ce mai kyau, kuma zuciya tai mai kyau, ma'ana cikin shi da wajen shi duka menene? Duka lafiya launi. Annabi ya ce, wa matsalul mu'mini, haka misalin mummuni, allazi la yaqra'u alqur'ana, wanda baya karanta alqur'ani, shi ko misali ne ka masalit tamrati, kan misali tamra, dabino. An ce tamra, kun san dabino abin nan yana da sunaye daban-daban ko? Irin su abin nan akwai rutab ko akwai tamar, akwai mi ake cewa wanda mun ga cikin abin nan, mi ake cewa Umdatul Ahkam ko Umdatul Ahkam, abin nan dabino na wannan mai wanda bai da daɗin ci, wanda ko wanda yake ya mace bai da girma sosai, wanda lala ne shi. To shi wanga abin nan tamra da annabi ya ce nan, tamra shine abin ga wannan wanda ya bushe, ba mai ɗayi ba. Mai ɗayi shine abin nan rutab, in gane ko? Kamar can da Allah ya bayyana cikin suratu abin nan, wata sura, suratu Maryam ko? Abin nan tusaqit alayki rutaban janiya. Eh, to misalin shi shine misalin abin nan tamra, misalin dabino. La riha laha, kaga dabino bai da kamshi. In ka so san dabino ko kamshi, sai dai ka baka je iska gare shi. To shine misalin mummunin da bai karatu alkurani, kan misalin dabino ne. Kaga shi dabino la riha laha, bai da iska. Wa ta'amuha abin nan hulwun, amma ɗanɗanansa yana da zaƙi, ɗanɗanansa yana da zaƙi. Kun gana ne an ka misalin mummuni mai wanda abin nan wanda bai karatu alkurani kamar dabino ne. Kaga dabino in ka ci akwai daɗi. Mummuni ko da bai karatu alkurani, tunda mummuni ne, mu'amala ta tana da kyau, mu'amala tana da kyau. Amma an so a ce yana karatun alkur'ani saboda to kuma nan za mu ga kenan karatun ƙur'ani ya kasu gida biyu. Wannan hadisi fiqhun da daga cikin fiqhun da za mu samu na hadisin, karatun alkur'ani ya kasu gida biyu. Akwai karatu na wajibi, akwai karatu na mi? Na mustahabbi. Karatu na wajibi shine wanda zaka yi cikin sallah. Kana sallah babu karatun qur'ani ba bai ko ba gaba. Amma karatu ka ɗauko qur'ani an so, ana da buƙata matsayin ka na musulmi ka san kana tilawa alqur'ani. To in kana wannan ana batun karatu wanda za ka ƙara samun falala, karatun za ka samun falala, ba karatu na wajibi. Shi karatu na wajibi dole ne sai ka yi shi, mun gane, dole ne sai ka yi shi. Ai ana samun wani gashi yana da imani, mummuni ne mai imani, amma bai da ƙoƙarin karatun ƙur'ani, ko ba haka ba? Sai da shi da ƙur'ani sai cikin sallah. To ba haka an kaso ba. Ya kamata kullum ka zan kana mu'amala da alƙur'ani. Annabi ya ce wa matsalul munafiki, misalin munafiki, alladhi yaqra'u alqur'ana, wanda yake karatu alqur'ani, ka masalin abin nan raihana, ko kan misalin raihana, kan misalin turare ne, irin icce na turare. Kun san turare ma shi na da icce, kamar misali icce ne na turare wanda a rihuha tayyibun. Kun ga iskan turare akwai mi? Akwai daɗi. Amma wa ta'amuha murrun. Abin da yake karanta wannan akwai daɗi, amma sai dai shi ya zame zuciya ce ba zuciya ƙwarai ba ce, shi ba wani mutum ba ne, saboda munafiki ne. Amma abin da yake karantawa sai ka saurara, yana da daɗi. Annabi ya ce wa matsalul munafiki, ko misalin munafiki, Alladhi la yaqra'u alqur'ana, wanda baya karanta alqur'ani, ka masalil hanzala, kan misalin tagallas ne. An san tagallas, amma tagallas buzanci ne ko? Tagallas buzanci ne ne. A Hausa mu ce guna. Guna, sai dai in ka zo ana bambanta maka ita. Kuma shi wai an ce guna kai tsaye, wani sai ya ɗauka waccan guna. Guna ta kasu gida biyu. Akwai tagallas. Kana noma? Ce kwamfiri tagallas? Tagallas guna ce, amma in ka nan ɗaci gare ta. Ɗaci ma na bala'i. Yanzu da aiko sai irin wannan guna wadda aka ci. Guna wadda aka ci, da za ka samo ɗa 1000. Ko ɗa 1000 ka samo, a yayyanke ta mala, a yayyanke ta. In an sa ɗan tagalas can guda ciki, duk ta lalata ta. To yanzu yara wanda aka sa su guna a ka gida, wanda ba san guna ba ne suna gamo har da ita fa. Musamman wanda an kama ta kai yanke in zama ba san guna ta ba. Yadda gama duk ta ɓata. To kaga ita tagallas, tagallas la riha laha, laysa laha rihun ko? Ba ta da iska mai daɗi. Balanta ci kaji kamshinta. Wa ta'amuha murrun, kuma ɗanɗanonta ɗaci gare, mur ne. Kai, annabi ya iya misali malam. Annabi ya iya misali. Kari misalin harko, mummuni mai karatu alƙur'ani, sai an siffanta shi kamar icce na mi, abin nan uturujja. Shi uturujja kamar ga kamshi gare kuma ga daɗi gare. Amma wanda mummunin da bai karatu alƙur'ani, ya ce bai karatu alƙur'ani ba wai bai karatu ba duk kwata-kwata. A'a, bai tilawa alƙur'ani. Ya ɗauko karatu irin na mustahabbi. Sai an ce misali ne kamar dabino ne. Kaga dabino yana da daɗi, amma bai da ƙamshi. Wanda za ka ce kaji iska ne, ko ba haka ba? To, kaga mu'amala ta yi, rayuwar shi, rayuwa ce mai kyau, mummuni ne. Amma sai dai bai da matsayi kamar wancan. Saboda ya kamata a same shi da karatun alƙur'ani. Na Bahaushe ce, ko kana da kyawu ka ƙara da mi? Ka ƙara da wanka. To shi ba a samu wannan gare shi ba. Kuma misali na uku sai an ce munafiki, misalin munafiki mai karatun alƙur'ani, shi ko kamar turare ne. Ka diba turare, ga ƙamshi amma ka kurɓa shi ka jiya. Kaga babu daɗi gare shi. To shi ne munafiki, abin da yake karanta ga shi akwai kyau, turare ne ga ƙamshi, amma shi fa ba wani mutum ba ne, zuciya ta lalace. To haka munafikin da shi ko baya karatu alƙur'ani, sai an ce kamar tagalla sai yake. Babu iska mai daɗi kuma ɗanɗanon ma bai da daɗi. Allah ka kare mu daga wannan sifofi na biyu, wannan na ƙarshe. Kuma wannan hadisi muttafaqun alaihi. Ashe mu kasance cikin mummunai masu karatu alƙur'ani. Shi ƙur'ani mun gani kuma za mu ta gani matsayin shi yadda yake ƙara daraja, yake ƙara ɗauka daraja ɗan adam. Na'am. Wa an Umar bin Khattab radiyallahu anhu, an karɓo daga Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara mai yarda. Umar dai ba sai an tsaya ana bayanin sa ba ko? Al-ma'ruf ne la yu'arraf. Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara mai yarda, ya ce, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman. Allah yana ɗaukakawa ga wannan alƙur'ani, sai Allah ya ɗauka aqwaman wasu mutane. Da wannan alƙur'ani malam, sai ga Allah ya ɗauka daraja wasu mutane. Wa yada'u bihi akharina, kuma ta sanadiyar wannan alƙur'ani sai Allah shi ƙasa da daraja wasu. Wannan za mu ƙara sanin fiƙihun wannan hadisi yayin da mun ka abin nan sanadiyar koro wannan hadisi. Kissa ce wadda mun taɓa karanta ta ko da cikin tafsiri na da jimawa, amma yau ban samu lokacin da zan zama yi mata zama na musamman ba, saboda an ce ɗazu akwai hadari, sai ban tsaya ɗan abin nan ba. Amma kissar yadda take, Umar ya aza wani gwamna, gwamna nashi, ina gan ƙasar Sham ne. To yanzu Umar ya tayi rangadi, to larura ta sa shi ma gwamnan nan sai ya zo, sai sun ka haɗu da Umar. Sai ya tambaye shi, ya ka taho kabbaro jama'arka, wa kabbaro abin nan madadinka, wani zama shine jagora? Sai ce Ibn Abza, Ibn Abza. Sai Umar ya ce, wane ne Ibn Abza? Sai ce maulan min mawalina, ‘yantaccen bawa na cikin bayonmu. Sai Umar ya ce, haba, sai ka baro musu bawa zan shine jagora? Ka san mutane ko da ‘yan tashi dai sai an sami maguna ko. Sai ya ce ma Umar, abin da ya sani baro shi saboda shi aliman bi kitabillah, masani ne game littafin Allah, wal fara'id, kuma game da ilimi na rabon gado masani ne. Sai Umar ya ce, sadaka Rasulullah, annabi ya yi gaskiya, inna Allah yarfa'u bi hadha al-qur'an nan kitaba aqwamun wa yad'u bihi akhar. Kaga ta sanadiyar Qur'ani, ta sanadiyar ilimin da yake a gare shi, Allah ya ɗauka darajar shi, shine shugaban duka al'ummar da a wannan gare gani. To ashe da ilimi Allah yake ɗaukaka gidan da ake ganin ba wani gida ba ne. Ta sanadiyar ilimi, gidan da ake ganin ba wani gida ba ne, ta sanadiyar ilimi sai ga Allah ya ɗauka martaba gidan nan. Gane ko? To ilimi ba abin wasa ba ne. Ilimi, mu tashi mu ta neman ilimi, mu tashi mu ta neman ilimi. Kuma duk ilimi in dai ilimi ne na alkhairi, kar ka ƙasa a gwiwa, ka tashi ka nemi ilimi. Wasu malama sun ce ka koda ilimi ne na sharri, ba wai dan kai sharri ba, saboda in za a ma sharri ko in za a sharri ga musulmi, ka kare wannan sharri daga 'yan uwanka musulmi. In gane? Duk ilimi shari'a ta yarda mu neme shi, amma ka sani ilimi kan gaba shine mi? Ilimi na sanin Allah. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. In gane ko? Ƙarshe wannan aya maluma su yi bayani. Ashe mu ta neman ilimi, dukkanin ilimi yana da amfani, amma wallahi duk ilimin kar ka manta da ilimin addini, kamar yadda mun kai bayani. Ka zan furofesa na wani ɓangare, amma ɓangaren musulunci ba ka san komi ba. Me amfani wannan furofesa? Ai ƙara jaki da kai ma wallahi. Eh, jaki ya yi shi, tun da shi jaki ba a tambaya ta yi, to shi koyi an tambaye shi. Amma ka zan furofesa ta wani fanni, amma addini ba ka san komi ba ɗif, har ma ka ɗauki addini kamar babu wayewa ciki. Kai faske muka san ba mu ba ta lokutan mu cikin wannan alifin takun takun ne faske wannan. Allah ya sauka. To aika wannan ƙara shagire shi sati wancan mun misalta shi da tukkuwa, to yau ya zan shaki. Allah ya sauka. Kamar da Allah ya ce a ce jaki. Wannan rawahu Muslim. Wani bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar shi da babansa, Allah ya kara musu yarda. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, kala annabi ya ce, la hasada, babu yin hasada, shari'a ta haramta yin hasada. Annabi ya ce illa fisnataini, sai a cikin mutane guda biyu. Babu wanda in Allah ya yi ni'ima gare shi ka yi hasada sa sai mutum biyu. Nan kuma ba wai hasada irin ka sani ba fa, hasada ta kaji kyashi ba ka son gani ne, ko Allah ya kawar da wannan ma ni'ima. Hasad da ake nuhi ma'ana ƙaunata, ba wani wanda Allah zai ba wani abu kai ma ka ƙaunaci ina ma ka samu irin wannan abu da wane ya samu, sai cikin mutum biyu. Mutum biyu ne Allah ya musu ni'ima, za ka kai ma guratar kwaɗaituwa da wannan ni'ima. Shi ne hasad da ake nihi, ba wai hasada waccan mai kan mutum huta ba, wadda Allah ya ce am ta hasud ko amina na ay am ta hasudun nasu alama atahum Allah min fadli, ba wannan hasada ba. Wannan hasada Allah ya kare mu da ita. Hasad da ake ne ka kaunaci ina ka samu kai ma irin abin da an ka ba ne, shi ma ba kowane ba ne ki waɗanda ake ba wannan ni'imomin da za mu gani. Annabi ya ce mutum na farko, rajulun atahu Allahu alqur'ana, Mutum ne Allah ba shi alƙur'ani, fa huwa yaqumu bihi, yana tsayuwa da wannan alƙur'ani. An ce yaqumu bihi, yana aiki da shi, yana biyan umarnin alƙur'ani, hanin da ƙur'ani yayi duk yana kiyayewa akan wannan. Ana allaili, wasu lokuta a cikin dare, wa ana annahar, haka ma cikin wasu lokuta ne ini, ma'ana dare da ini yana tsayuwa yana aiki da wannan alƙur'ani. To sai ka godaci ina ma kai ma Allah baka ilimi irin na wane, kai ma ka tashi irin wanga aiki da wane yake yi, yana karantar da al'umma, ya zan mutumin kirki, ina ma kai ma ka samu wannan, kai ma ka riƙa yin wannan aiki da yake yi. To kun ga nan a ƙaddara ga wani ta Allah ba shi alƙur'ani amma bai wannan aiki, an ce ka godaci irin nashi, shi ma babu hasada cikin lamarinsa, saboda bai da ɗabi'ar da za ka mi za kwaɗaituwa a kai. Ashe sai wanda an ba shi ilimin kuma yana mi yana aiki da ilimin, shi na kawai za ka gurata ha, kai ma ina ka zai irin nashi. Wannan kaga kuma nan jan hankali ba ashe ba duk malami ba ne kaga Allah ba mutum ilimi yana lankwashe harshe yana kaza yana kaza, ce kai Allah ba ni ilimi irin na wani, shi wani na wani iri ne, me yake ma addini, ya ɗabi'a shi, ya mu'amalarsa. Yana mun fahimta, ba kowane malami bana za ka gorata wa kaza irin shi. Maluma nawa ilimin sa ke zama abin da ligizame da su zuwa huta, suna da yawa. Ashe sai malamin da abin nan 80 da 10 cikin 100 ko 80 cikin 100 ana yaban alkhairin shi, ana faɗa alkhairin shi, yana da aƙida mai kyau, yana karantar da al'umma wannan aƙida mai kyau, mu'amala ta mai kyau ce. To sai ka gurace Allah baka ilimi irin na wani, kai ma ka tashi tukuru kai irin aikin da yake yi ma addini. Amma duk malamin da ga ilimi amma ba ruwa ne da karantar da al'umma, ko yana karantar da mutane sharri, yana ta'aza su akan son rayukansu, son rayukansa, kar ka suke ka gudaci iliminsa. In gane ko? Sai mutum na biyu, wa rajulun, da mutunan da atahu Allahu malan, Allah ba shi dukiya, yana da kuɗi, yunfiquhu, yana ta ciyar da wannan dukiyar tasa, ana al-laila, a cikin sa'uka na dare, wa ana annaha, da kuma sa'uka na ini, ma'ana dare da ini yana hidimta wa al'umma musulmi da wannan dukiyar tasa, yana taimakon addini, yana taimakon yan uwansa. To irin wannan mawadaci sai ka gode cikin Allah ya baka mai irin kuɗinsa, dan kai ma ka yi mai ka yi hidima ga addini domin ka taimaka bayan Allah. To kuma shi ma na ashe ba duk mai kuɗi za ka gode ta Allah za ka zaka mashi ba. Mai kuɗin da ka ga ƙwanƙiro ne ko kuɗi ta hanyar banza ta yake sai ya so yan abin nan jamu cage na yan amore ma duniya ne, kar ka gode ta Allah ba kuɗi irin nashi, dan kuɗinsa sai zan halaka gare ka. To ashe wannan kun ga hadisi yana karantar da mu hasad da ake nuni ba hasada ba waccan muguya hasada, a ka gurace abin da wani yake na alkhairi kai ma ka tashi akai. To kuma mutum biyu waɗanda ɗayan hadisi annabi ya bayyana muna, yalla mun fahimta su ne kawai. In ga kowa da ni'ima tai bar shi can da abin shi, kai ma roki Allah ya baka, was'alullah min fadlihi. Mun gane ko? Eh, wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun karwaito. Fassara kalma ana'u, ma mana ana'u shine sa'at, sa'o'i, ma'ana lokuta dai, mun gane. Allah wannan yana karantar da mu muhimmancin alqur'ani malam. Allah mu tashi mu nemi ilimi, tashi mu nemi ilimi, tashi mu nemi ilimi. Na'am. Wa anil bara, haka ne ko wurinku? Wa anil bara bin Azib radiyallahu anhuma qala, bara da Azibin Allah ya ƙara mai da shi da babansa, ƙala ya ce, kana rajulun, wani mutum ya kasance. Nan ko bai bayyana mana mutumin da ake ne mun sani sahabi ne. Wani sahabi ya kasance ya ƙara'u suratul kahfi, yana karanta suratul kahfi, yana karanta suratul kahfi. Wa indahu farasun, to na a wurinsa akwai doki, mana yana karatu cikin gidansa kuma ga doki ɗame, doki yana ɗame, shi sha ta karatu. Marbuɗun, wannan doki yana ɗaure Bishaɗanaini, da yagwai guda biyu. Fagashat hu sahabun, wannan bawan Allah ko da an jima girgije ya lulluɓe shi. Mun san girgije, yana ganin girgije gashi nan yana saukowa sha ta lulluɓe shi. Faja'alat tadanu, girgijen nan bai gushe malam, tadanu tana ta kusantowa gare shi, girgijen yana ta kusantowa gare shi. Wa ja'ala farasuhu, shi ko doki ne bai gushe ba, yantafiru minha, yana gudu daga wannan girgije, yana zabura. Mun gane kenan, sai doki ne shi ko ya kasance yana ta zabura daga wannan girgije. Abin mamaki, yana karatu ga girgije yana girgije sha sabkowa, shi ko doki shi na dami sha ta zabura. To akwai wani hadisi sai ya nuna wannan bawan Allah ne, a'a ko wani shi ne, sai shi tsoro da doki ya kumce shi ko akwai shimfiɗa, yaro ga yaro can kwance, kan doki ya kumce ya zo ya mi ya take yaro. To ta saboda wannan, falamma asbaha, an ta sai tsaye da karatu alkur'ani. Falamma asbaha, lokacin da ya waye safiya, atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai zo wajen manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Fa zakara zalika lahu, sai ambata wannan ga annabi. Yace ya manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, jiya ina karatun suratul abin nan, suratul kahfi, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ina ta gan girgije yana ta sabkowa, yana towa ƙasa, doki shi ku sha ta zabura. Faƙala, sai manzon rahama ya ce mai, tilka sakinatu, ai wannan ita ce natsuwa, tilka sakina, wannan natsuwa kenan, tanazzalat lil qur'an, wadda take sauka saboda alqur'ani. Wallahi malam, da mun san abubuwan da suke bayyanuwa, da ana nuna mana su malam, ko ina ganin ka sa abinci wani lokaci ko abinci ba tsaci kawai hanka ba ka yankewa daga karatu da kai, in ma tasbihi ne ba ka yankewa daga tasbihin da kake yi, saboda muhimmanci abin da kuke karanta. Da ba Qur'ani yake karanta, amma ga abin da ke faru. Kamar da ya faru ɗaya daga cikin sabon manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, yana zikirin Ubangiji, an ta wajen jihadi, an ta wajen jihadi, an ba kowa guzuri ne, shi ba a ba shi guzuri ba. Yana ta bisa yana ta zikirin Ubangiji. Hudaira nake gani, Hudaira a sunansa. Yana ta zikirin Ubangiji, kawai abin ga abin nan hayaki na tashi, yana ta yi sama, yana ta yi sama, yana ta yi sama, yana ta yi sama. Sai can shugaban ayari sai ya tsayar da ayari, ashe har saƙo ya zo manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ga gazuwa an ta yaƙi, Hudaira an manta da shi, ba a bashi guzurinsa ba, amma ga abin da yake ta faɗi, ga abin da yake ta yi sama, zikirin da yake yi malam, sai wani abu yake tashi kamar girgije yana ta yi sama. Kai tsaye sai Allah ya aiko saƙo ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril har ya zo, mayaƙan can da sun ka tai, wani ba a bashi guzurinsa. Sai manzon rahama ya tayar da doki a guje, ka tai ka faɗa ma rundunar yaƙi, shugaban rundunar yaƙi, wani ba a bashi guzurinsa. Kai tsaye an zo an kawo ma rundunar yaƙi, sai an kawo ce ai wani ba a bashi guzurinsa ba. Kai tsaye an ka ɗauka an ka bashi guzurinsa. To wannan ina so in karanta da ku, ashe akwai karama ta waliyan Allah. Mun gane ko? Karama ta waliyan Allah. Kaga misali tun daga shi wannan Hudair daga wannan bawan Allah mai karanta Alƙur'ani, abin da nake son mu fahimta, karama ta waliyi ko ta waliyai, duk malami mai aƙida baya inkarinta. In gane? Baya ƙaryata ta ce ƙarya ne babu karama. Sai dai ya ne ake gane karama ce ko ba karama ba ce? Akwai abubuwan da ko bi mun ka tsaya a kansu, kana iya ka fayyace ka gano abin da ake kira karama. Abu na farko mai muhimmanci, sani ne yana da muhimmanci. Shi waliyi lokacin da karama za ta bayyana gare shi bai ma sani ba. In gane wani abu? Bai sani ba. Yana kaza ne sai wani abu ya faru. Kan misali yanzu ga abinci an kawo, kuna ganin abincin nan kuma hawa bai da wani yawa. A ce wani bismillah, mace ya so mu dan taushe da ruwa.
Mun gane, ana ci sai ga abinci mana kamar karuwa ne yake yi, an ci don an ƙoshi. Me ya faru? Wani karama ta bayyana nan, kamar yadda ya faru ga su Sayyidina Umar, abin nan Abubakar. Ko kuna cikin tahiya, kuna ganin kai tahiyar nan dare na iya muna, ko za mu wahala cikin wannan tahiya, ko kaza kaza, sai ga Allah ya kawo wani abin da ta sanadiyya ta ma tahiyar ta zo muku cikin sauƙi, ba ku san kana an kai wai. Kaga wannan ya nuna akwai wata karama cikin wannan al'amari. Ko al'amari ya zo ya maka ya dabilbile ma komai ya tsaye, sai ga wani abu ya Allah ya kawo wani abin da baka zato baka tsammani. To duk yana cikin karama. Amma ai kake wani abu ya faru gare kai, ba san abin ma zai zo ba, ba san zai zo ba. Kamar yadda ya faru sabon manzon rahama sallam suna tahiya, sun hito da majalisar manzon rahama sallam, sun taho cikin duhun dare, ha sai sun ga haske kamar ana matsa musu hitila, haske na tahiya, haske na tahiya gaba gare su. Sun kai inda za su rabu, to wani sai Allah kai, sai Allah kare wannan yana, wannan yana, kuma ko ne haske ya bi shi, ana matsa musu kamar matsa musu ake da hitila. Kaga wannan ba sun ma da wannan ba, amma ga abin da ya faru gare su. To a bana farko ku sani shi waliyi da wata karama zuwa bai san ko za su zo ba, bai san ko za ta zo ba. Kuma abu na biyu, shi wanda karaman na ta zo wani iri ne, mutumin kirki ne. In mutumin kirki ne sai a ce karama ce. Amma da Allah mutum tsohon dan cibbo, dan cibbo na misali an san shi gangarumin dan cibbo, fasiki ne mai sabon Allah, a ga wani abu mutane ce karama ce, a ba karama ba ce, a bincika wani saddabaru ne, wani tsahi ne, wani tsahi ne. To fasiki ne malam, fasiki ne, sai an ga wajen wani abu ya bayyana a ce kaga wali karama ce, wallahi ƙarya ne, tsafi ne, wani aljani ne yake abin nan, shi na da aliyansa ne da wani aljani. Da ita karama ba ta zuwa ga wanda yake mai sabon Allah, fasiki, a sai mutum mummuni mai imani. Yalla mun fahimta. Yawwa, to karama gaske ce, ba mai kore karama, amma sai dai akan wa ta zo, kuma shine da cewa karama zo, a ya san da za ta zo ba, afuwan bai san da za ta zo ba, sai ga al'amarin Ubangiji kuma sai wani abu ya faru. To wannan shine da cikin hanyoyin da ake gane abin nan karama ce ko ba karama ba ce. Kuma kamar wannan sahabin kun ga yana karatu ne, ya san da girgije zai zo, sai da girgije na sauka. To Allah ya gane da mu. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Fassara kalma ya ce ash-shatanu bi fatahi shin al-mu'jama wa ta'in al-muhmala shine al-habalu, kun gani ko yaggiya kenan. Da an ce bi shatan, abin nan bi shatanaini, ma'ana da yago guda biyu. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullah dan Mas'ud Allah ya kara mai yarda, kala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a harfan min kitabillahi, duk wanda ya karanta harafi ɗaya a cikin littafin Allah, falahu hasanatun, to sanadiyar wannan harafi yana da hasana, yana da kyakkyawa. Menene hasana? Kyakkyawa. Sai annabi ya ce wal hasanatu bi ashri amsalha, wannan kyakkyawa da kuma 10 irinta, ma'ana za a linkaya ta daga ɗaya ta zan nawa? Ta zan 10. Kenan sai zan hasana kin da ake ne lada, daga lada guda zuwa lada nawa? Zuwa 10. Kenan duk wanda ya karanta harafi guda to daga lada ɗaya ne zuwa lada 10. Kenan ana nufin duk harafi guda lada nawa? Lada 10. Duk harafin Ƙur'ani malam, duk harafi na Ƙur'ani. Annabi ya ce la aqulu, ba zan ce muku alif lam mim harfun. Yanzu kaga misali alif lam mim sai mu ce aya ko? To kar ka ɗauka in an ce aya ce kuma ka ɗauka tamka harafi guda ba ne. Yalla mun fahimta. Aya ce, mun ɗauka aya ce amma ba harafi ba ne. Shi yasa annabi ce la aqulu alif lam mim harfun, ba zan ce muku alif lam mim duka wai harafi guda ba ne. Lakin alifun harfun, sai dai alifun da a cikin wannan aya alif harfi ne, wa lamun harfun, lamun harafi ce, wa mimun harfun, mimun ma harafi ce.
Kenan ka ce alif lam mim, harafi nawa? Harafi uku. Lada nawa? Lada 30. To kuma har yau in ihsaninka, kyautatawarka ta hita ɗan uwanka mummuni ga hitan, kuma Allah na iya ƙara ma, domin ya ce wa yaziduhum min fadlihi, yana ƙara daga falalarsa. Yana iya daga 10 Allah ya linka, ya linki balinki. Yalla mun fahimta. Eh, Allah ka linka ya mana linki balinki. Wallahi wannan duk yana karantar da mu taɓewa da hasara ta wanda ba su karatu Alƙur'ani. Malam, mutumin zai zama awa guda, awa 2, har awa 3 yana kallon seri, yana kallon shirme. Haba da Allah, ya za ka bar lokacin ka ya ta taya banza? Ya kamata duk ini ko duk dare ya zan kana da wuridi na Alƙur'ani. An ce wuridi, ma'ana adadin wuzubba ko adadin abin da kake karanta na Alƙur'ani. Kar ka yi wannan sakaci. Duk cikin dare ko duk cikin ini ya zan dai kana da lokacin da ka keɓance na karatu Alƙur'ani. In ma kana da lokaci bayan kowace sallah, ya zan kana da adadin ko da muntuka ne. In gane, ka yi sallah azhar, kakin ka ka buɗe shagon ko ka ta wurin aikin ka, ɗauko Ƙur'ani, ba shi minti 15 karanta. Ba maki minti 15 mutum na iya rubu malam, ko sumuni, ko da sumuni ne mutum na iya karanta. Ka yi azhar, la'asar ita ma ka yi, magariba ka yi, isha'i ka yi, subahin ka yi, ka gani ai an dace. To balantana wani ma shina iya karanta sama ga haka. To ina da wanda ya samu duk bayan sallah yana karanta wuzubi guda? Iya zan duk bayan sallah malam kana da wuzubi guda, duk kowace sallah kana da wuzubi guda. Kenan Qur'ani kwana nawa ka sauke shi? Kwana 12 ko? Biyar bai gida 12 nawa? Ha? 60. Ko ba kan nawa? Ka gani? Amma in ka samu haka ai ka tabke. Ka gani? Allah ka ganar da mu. To in kuma ma a kaddara duk ini kana iya karanta wuzubi uku, ka tsara duk ini za ka karanta wuzubi uku, kenan kwana nawa za ka sauke Alƙur'ani? Aiwa, kwana 20 ba gani. Na gani ko? Kwana 20. To in wuzubi bibi gare ka kullun, duk ini wuzubi bi, 30. To wallahi wala takun min al-ghafilina. Wai abin mamaki, ai ga Allah ya ce wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wala asali wala takun min al-ghafilin. Wai ka sa abin mamaki, wasu daga cikin malumma sun ce yana daga cikin gafalallu mutum zai tsaya kwana 40, wai sai kwana 40 zai sauke Alƙur'ani. Su gare su ka tsaya kwana 40, a ka gafala, muna na shagartar da kai. Ka ashe yanzu ba gafalallu ba, yanzu matattu na ma maka rayuwa da su. Ko ba haka ba? Yanzu nan gare mu an ce ga wani duk kwana 40 sai ya sauke Alƙur'ani, ina ai ya kasance jarumi. Ya ai mamaki, masha Allah, kai wani ka sa'a. To amma gare su magabata, ina ka zanga falalle kwana 40 suka ce dai ina da kwana 3 cikin ka ragance sati guda, cikin dai ka lalace, ka lalace kwana 10. Su yadda su yi wa juna haɗa haka hawa. Muko haɗa da zamu ma habawa ne da shekara he shekara ka sauke Ƙur'ani. Ina ne duk wata wata, ko abin da wata bibi, wata bibi. Allah ka ganar da mu. To kuma karka ce ko da ba ka sauke Ƙur'ani, ko da da alamtar zuwa nasu ka iya, ita maimaita su, ita maimaita su. Kun ga harufa ne ake mi, harufa ne ake lissahi. Duk harafi guda na Ƙur'ani lada 10. Yanzu misali ka ce qul huwallahu ahad, harafi nawa? Ko kuma qul a'udhu bi rabbil falaqa, ko qul, qulkin nan kawai harafi ne ha, eh, harafi biyu, afwan, qul harafi biyu ha, qul harafi biyu, lada 20. Kai, Allah sauka.
Amma wallahi ga mutanen mu ga su watsi da Alqur'ani. Kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamuna. To wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah da Abbas Allah ya kara mai da kala ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani. To ga hadisi, annabi ya ce wanda ya kasance a cikin kirjinsa babu alqur'ani, bai hada ce komai na alqur'ani ba, kalbaitul khariq, kamar gida wanda yake kwango. Mun gane mana, wanda bai iya karatun qur'ani ba, ma'ana bai san komai na alqur'ani ba. Misali ne annabi ya ce kamar gida ne kwango. Kun san kwangon gida? Da Allah, kwangon gida ga al'ada, ko dai an rasa komi, ba za a rasa tsakakin ne ba, da kisake da kunammu da macizai. To su aljannu ma su daman gidansu ne, aljannu daman gidansu ne, sansaninsu ne. In sun ƙara kiyo nan na suke komawa su abin nan. To shi ne fa misali wanda bai karatu ƙur'ani, kamar wancan gida ne kwango kwango wanda babu komiti. To ka kenan wannan ana karantar da kai wanda bai da karatu, bai karatu alqur'ani, ba abu da alqur'ani, kenan illa lura ma ta zo bai iya jeranta, bai iya jeranta. A baka ɗaya yana iskan bai rezo ma ya taɓa ƙwaƙwalwar shi, saboda komi suna ciki, komi yana ciki. To da su rikice ko faɗa aka yi, kisa ke na yi, tsakaka na yi, macizai na yi, kunammu na yi, aljannu na yi, so ba ta yawa. Allah ya kare mu. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Na'am. Wa ana Abdullah bin Umar wa ana Abdullah bin Amr bin As, an karbo daga Abdullah da Amr bin As radiyallahu anhuma, da Abdullah da Amr babani, Allah ya kara musu yarda. An nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, qala, annabi ya ce, yuqalu, alqiyama za a faɗa, li sahibil qur'ani, ga ma'abuci alqur'ani, wanda nan duniya ya karanta alqur'ani, za a faɗa gare shi, iqra, karanta. Wannan domin a bambanta shi da wanda ba shi ba. Nan ga duniya abin nan mun rayu ciki, wasu suna ta ƙoƙarin iya karanta alƙur'ani, wasu ko duniya ko a gaba gare su babu ruwansu. Amma duk gashi ana cikin duniya guda ko ƙarshen ta ma wani dibe shi kai wancan mai alƙur'ani. To alƙiyama da a karanta da kai matsayinka da nashi ba ɗaya ba ne. Sai a ce ma ma'abuci alƙur'ani, iqra, karanta. To an ce duk masana alƙur'ani ko karanta, lala shi wanda bai iya karanta shi ya za shi kallo za shi ko ba ka ba? Iqra, karanta, wartaƙi, kai sama. Kenan sai a saya alƙur'ani, wata irin mu'jiza ce ta alƙur'ani za ta bayyana. Alƙur'ani sai ya kasance tamka asasan. Mun sa asasan ai shine in ka hau a tausa to shi sama ko? To sai a ce iqra, karanta, wartaƙi, ta sama. Kana karantawa kana yi sama, kana karanta ka yi sama. Warattil, sai a ce raira shi, jeranto shi, kama kunta turattil fi duniya, iri yadda ka kasance kana jeranta shi, kana karanta shi nan duniya. Fa inna manzalatika inda akhir ayatin taqra'uha, ƙarshen masabkin ka fa shine ƙarshen ayat da ka karanta. Wanda Allah ya hure mai tun daga suratul nasi, afwan, tun daga suratul fatiha har suratul nasi, ko wasu na tun daga bakara har nasi, kuskure ne. A tun daga suratul fatiha mi in ka buɗe guda da wace sura ta farko shi zake ce mata fatihatul kitabi. To ƙarshe wace ce? Aiwa, suratul nas kenan. Sai dai ka ce tun daga fatiha har nas. Wani ya tashi jahil me sheka jahili ko sauran ga lokaci da ake, Allah dai sauka. Duk karatun da ka ta in kai shekara 50 gara karatu da kai kuskuren kalma ko kai wahamin faɗin wani abu, to in ka saki ka taɓi bid'a wasu ko shirkan wasu, wanzu bibiyar karatun da za a yi ina kurakuranka. Ba wai a A ko wancan abar ka ba a iya ƙaryata shi da haka nan ne. To an ka barka da wannan, mutane za su a ca ai an faɗa musu ga sai ai kaza. To yanzu bibiye kaza, ina kuskuren da kai, sai a kamo kuskure. Shi jahili, wai shi jahili shi ne da magana kaza. Kaga sai a bata mutane, a shagartar da su gami sai ranar kuskuren ka. Jahili da Allah shi jahili. Shi sa yanzu karatu ya zo ƙetata wasu masu cikin karatu. Dan kuskure ka dan kai duk wani dan ka ba shi aka dibi ba, kuskuren ka za a dibi. Kuma wannan karka ce wai cikin kowane category, ɗan izala na yi, ɗan ɗariƙa na yi, ɗan shi'a, sai wanda Allah tsare, sai wanda Allah tsare. Wani da ka faɗa kuskure ne ko kuma aƙida kaza ba ta da kyau, ga sharrin ta, ga kaza ga kaza, sun tabbatar da haka ne, kuma duniya za ta goyi bayan magana ka saboda ga dalilan da ka kawo. To duk sai a kore wannan dalilai, sai a kawo kuskuren ka. In kuskure biyu kai ko uku, ko littafi abba ka faɗi daidai ba, an ce jahili, littafin da kake karatu ba ka san sunan shi ba. Yanzu in ka ce daga Bakara har Nasi, a ce shi jahili, ƙur'anin ma wai daga Bakara har Nasi, maimakon daga Fatiha har Nasi. Da Allah, ai ko baka iya karatun ƙur'ani ba dai, baka iya karatun ƙur'ani tun daga farko har ƙarshe. Da Allah, in ka buɗe baka san sura da farko ba, baka san da ƙarshe ba. Ke ne wanga ɓangare da wani wanda bai iya karatu ba ya ce a'a, cewa aka daga suratul Fatiha har Nasi, a ce kashi wancan jahili ko sauraron jahili shi a ɓata muku lokaci. A gani, mu ji tsoron Allah, mu sa jin tsoron Allah cikin karatunmu. Kada zan kai karatunka na ka ta bibiyan mutane ka gano kurakuransu. Kuma cikin nace ma cikin kowace aƙida, cikin kowane abin nan ƙungiyoyi, cikin kowace ƙungiya haka ne. Yanzu ga malamin sunna, malamin sunna da zai shekara 50 yana karantar da mutane aƙida, ko 40 ko 30 misali, in an kuskure ne to sai an tattallatar da shi, jahili ne. Eh, ana cewa professor, ashe kawai jahili ne ma, jahili ne, gashi gashi. Saboda ɗabi'ar mutane kenan. To ashe mu ji tsoron Allah, mu sani Allah na ganin mu, Allah na ganin mu. Mutum ko duk ƙungiyar da mutum shike, inda ya haɗu gaskiya, iya haɗu gaskiya, kai aiki da wannan gaskiya. Ba ku ga shaidan ba, da Allah duk lalacewa mutum, ko wace irin aƙida shike, lalacin shi ne bai kai da shaidan, ko yana kai? Lalacin shi bai kai da shaidan. To amma gashi shaidan ya haɗu gaskiya, annabi ya ce ma Abu Hurairah, abin da ya faɗa ma gaskiya ne, karɓi gaskiyan nan, amma makaryaci ne. Ka sai an karɓi mi gaskiya, an ka bar shi da mi ƙarye shi. To ashe malami ko da ba ƙungiyar ka yake, inda ya haɗu gaskiya malam, ka karɓi gaskiyan nan. Kuma in yana da ilimi, kar ka kushe ka ce ƙarya ne, jahili ne. Kai ka san yana da ilimi. Yalla mun fahimta. Wani da jin karatu ne ka san yana da ilimi, sai dai in ba ƙungiyar ku guda ba, wannan ba ƙungiyar ku guda ba, in ba aƙida ku guda ba, aƙida ku guda ba. Yalla mun fahimta. Amma ka san yana da ilimi, ka san yana da ilimi. Sai dai duk ilimin mutum, duk ilimin mutum in kuma bai da aƙida, ba ƙarshen karantarwar manzon rahama ba ne sallallahu alaihi wasallam, kaga ilimi sai zan ilimin banza. Yalla mun fahimta. Sai zai ilimi na banza. Sai zan kamar misali da muka, kamar sallar himari ne ya hamilu asfara, sai zan kamar jaki. To ashe in Allah ya baka ilimi, to kuma ka yi ƙoƙari ka tabbata akan karantarwa ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ka kasance akan aƙida ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, sai ka huta. Amma duk ilimin ka in ka bar tafarki na annabi kuma ka kan daji, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. To shine manzon rahama sallam ya ce duk wani wanda abin nan sai a ce kai afwan warattil, ka jeranto shi, mana ka rera shi da kyau, kama kunta, kamar yadda ka kasance, turattilu, kana rera shi fi duniya, nan duniya. Fa inna manzilataka, fa inna manzalatik, abin nan manzalataka, masabkinka inda za ka sabka, inda akhira ayatin, shine inda ƙarshen ayawar ta qara'u hawar ka karanta. Ashe wanda ya iya karanta tun daga suratul Nas, abin nan suratul Fatiha har Nas, to sai ka tasa kai ka kalle sama. Yalla mun fahimta. Mai bi ma wanda 40 na gare, 50 na gare, sai an kalle haka mai 40, haka haka haka. Kenan in kana da wuzubi guda, sai ka kalle mai wuzubi bi. Nan ba a ce sai wanda suke sun hardace shi ba tun daga farko har ƙarshe.
Adadin karatunka, adadin karatunka, karatunka iya tsayar da kai gida na farko, wanda ya ka karatu sai ga na gida na biyu, haka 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 ka sama. Yana mun fahimta. Ashe kamu maka mu keta, mu dage mu ta karatu, mu ta karatu, mu ta karatu, dan da karatun nan ne za mu samu darajar mu ta ɗaukaka duniya da lahira, kamar da muga hadisi gaba, abin nan baya. Babul amri bi ta'ahhudil qur'ani. Malam Abdul Karim Arama ga wurinku. Wa tahdhiri an ta'ridihi lin nisyan. Ina aramomi, alamomi, to ga babinku. Mala ce babul amri, babi mai karantar da mu ayi umarni bi ta'ahudil qur'an, na cewa a kiyaye alqur'ani. Kana tare aboki hafizi, almajiri hafizi, ɗa hafizi, ita mai nasiha, ita mai umarni, wani ƙur'anin nan Allah ya ma ni'ima da bai muna ba. Duk shi na cikin kanka fa. Kamar ga Abdulkadir, Allah ya tsare ma wannan alƙur'ani, malam Abdulkadir, Allah ya tsare ma alƙur'ani, ya haddace, ya shina cikin ƙwaƙwalwa tun shekara kaza. Kaga tun ba fara yan maraba da tiya ba, in da an fara yan maraba da tiyawa har da ta sai a hankali. To Allah ya tsare maka shi, ya riƙe ma shi gangan gam. To a ta umarni da dukkan wanda ya harce alƙur'ani, ai mai umarni, wani fa kiyaye, riƙe, riƙe, Allah ma ni'imar da bai ma wasu ba. Da yawa mutane suna nema ba samu ba. Kiyaye lokutan da ka basuwa ka hardace shi, to ka samu lokaci. Dan shi Qur'ani dole in ana so ya tsaya malam, sai ka tsara lokutan muraja'a, sai ka tsara. Shi yasa kuke ganin gardawa ba su da dare, ba su da rana, ko ta kowane lokaci suna lokutan a taro a ta abin nan, a ta karanta shi. Qur'ani dole idan ana so ya tsaya malam, dole sai an bi wannan tsari, dole sai ka tsara lokutan da za ka riƙa muraja'a shi, musamman cikin qiyamul layl malam, musamman cikin qiyamul layl. Kamar inda sahe ne ko da rana, daman ka tsara duk ini ko duk dare sai ka yi muraja'a wuzibi uku, kamar da mun kai bayani, wuzibi uku sai ka muraja'a su da kyau. To za ka gane sun tsaya da kyau shine da dare sai ka yi qiyamul layl da su, gobe ma ka ƙara uku. In kana haka kaga kenan duk kwana 20, duk kwana 20 sai ka sauke Qur'ani, duk kwana 20 sai ka sauke Alƙur'ani. Na gani. To in kuma bibi ka ɗauka, shi ma haka duk kwana 30, kaga har da kare kullum kana bibita, kana bita, kana bita. Kuma ka samu abokanan da za ku riƙa irin wannan babin nan, ya riƙe ma, ya saurara ma, kai ma ka saurara mishi. To wallahi dole sai ga Qur'ani ya tsaya. Amma in ba a haka nan, za mu ga hadisai na gaba, annabi ya ce yadda ka san raƙumi da akala. Yanzu raƙumi, al'adar raƙumi, ai kun ga ya giya ake riƙe shi ko? In kana son raƙumi da shibar, shi raƙumi bai da sabo cewa kana ta shi na bayan ka, ba rago ba ne ko tumkiya, shi dama dole sai ka riƙe mi, sai ka riƙe giya tan ba gwani ba, an riƙe giya aka shi na baya ko ka riƙe giya. To haka ne Qur'ani yake. Yanzu raƙumi da al'ada in ka suke giya, ka saka mai giya, shi ya tsaya wurinka, shi ya biyo ka, ya shi. To haka ne shi ma Qur'ani. Yaggiyar tan da ake ne shi ne muraja'a tan da zaka yi, ka ba shi lokuta na muraja'a sai ya tsaya. Amma in ba ka ba shi lokaci, to annabi ya ce abin nan ya yi raƙumi gaugawa barinka. Kaga raƙumi mai shi da ya suke giya yana tsaya mai ta yata shi ke yi. To haka Ƙur'ani in baka bibiya sai ka kamo kana neman aya za ta hit sura a gani. To shina da buƙatar bibiya ƙwarai. To shine manzon rahama sallam zai bayyana mana cikin wannan. Shi ma ya ce amri abin nan babu al'amri, babu mai karantar da mu yin umarni bi ta'ahudil qur'an, da kiyaye alqur'ani. Ai umarni ga wanda Allah ba su ana ku kiyaye wannan alqur'ani, wa tahzir, da kuma tsoratar da su. Kaga har da tahziri a yi da haka kenan Abdul Qadir sai mu zama muku tahziri, har da bulala mu zan dan shauda muku, mu ta tsoratar da ku. An ta'aridihi, dangane da gittoshi, wani a ta gittoshi, zo ka karanta mu wani ya saurara, zo karanta mu wani ya saurara, saboda me? Linnisiyan, saboda mantuwa. Da gittoshi saboda mantuwa, a riƙa gittoshi, wani ina nan ta ko ku tsara da malamin ka, to ina son malam kullu a zan saurara min wuzubi bi, ko kullu a zan saurara min wuzubi guda.
Dole sai da wannan. In baka wannan ko wallahi Qur'ani bai tsaya, bai tsaya. Balanta ya Allah baka abin nan hafiza, ita ma ta riƙe ma ka riƙe mata. In kwance kuke ku, inda zamana kuke in. An Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, lalle manzon rahama sallam ya ce, ta'ahadu hadha alqur'ana. Kun gani ko? Annabi ya ce ku kiyaye wannan alqur'ani. Ce ku kiyaye, ma'ana ku tsare shi, ku tsare wannan alqur'ani, ku ɗauki matsayin abin nan matakin tsare wannan alqur'ani. Annabi ya ce fa wallahi, fa wallazi kai nafsu Muhammadin biyadihi. Sai da annabi ya yi, sai da annabi ya rantsi. Annabi ya ce ina rantsuwa ga wanda rayuwar Annabi Muhammad take da hannunsa, lahuwa ashaddu tafallutan min al-ibili, wallahi shine mafi tsananin kumcewa min al-ibili he da raƙumi fi uniqiha, ko abin nan daga abin nan kinsa, ko ce daga gindinsa, turkensa, ko kuma ce daga mi, daga yaggiyarsa. Kamar misali ne muku, in ka sake giya yana tsayawa. To annabi ya ce wa ina rantsuwa da Allah da rayuwa take da hannunsa, shine mafi tsananin kumcewa he da raƙumi da yaggiyarsa. Ka ce he da raƙumi da raggiyarsa, ko kuma he da raƙumi da abin nan maɗaurinsa. Da an bayyana raƙumi yana tsaya, bai tsaya. Da ka sake giya in kana tsaye da shi bai tsayawa. To annabi ya ce Qur'ani ya yi wannan raƙumi saurin ta shi. Ashe lalle a mayar da hankali da muraja'a. Wallahi rahama ce ta Allah, Allah ya taimake ka da ce alqur'ani. To har da ce shi bai ya tsare shi zai wuya. Dole a samu lokacin da abin nan shi lokaci na keɓantacce za a mai. Shi yasa kuke ganin magabata malam duk rubuce-rubucen da suke yi, duk karantarwa suke yi, suna da wurudda na alƙur'ani. Mun gane wuridi, ma'ana shi lokacin da an kai saman alƙur'ani ba a taɓa shi, sai in wata lalura ta mutum bai san ya ta hayyaci ne, bai san inda yake ba. Amma ba wani abin da zai kwashi hana musu wannan abin da wuridin da suke yi. Wuridin da aka ɗiba wa alƙur'ani yana nan, in lokacin shi in ma rubuce-rubuce kake tsaye ke yi, wani aiki gare ka tsaye ke dama wanga lokacin shi ne. To da haka ne alƙur'ani yake tsayawa. In ba a mai lokaci nashi ba, to wallahi sai ka lalabo ka rasa. Allah ka mana ɗauki. Hadisi na ƙarshe wanda za mu tsaya a kai, wa Nabi Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar, shi da babansa Allah ya ƙara musu yarda. Qala, Abdullah dan Umar ya ce, innama masal sahibil Qur'an, sani kawai misalin ma'abuci alqur'ani, annabi ya ce, ka masalil ibilil mu'allaqa, kan misalin raƙumi ne wanda yake rataye. In ahada alaihi, in an kiyaye wannan inda yake ɗamen nan maɗaurinsa, amsakaha, sai wannan maɗauri ya riƙe shi. Maɗamin nan da ɗame da shi, an kiyaye yana mi, sai ya riƙe shi. Dama maɗaurin nan shi na an mi, shi ya riƙe da shi. Wa in aqlaqa, in an ka bayye wannan maɗaurin ha, zahabat, sai ta yi mi, sai ta za ta yi. To haka ne Qur'ani yake. Muttafaqun alaihi. Ne ya kamata mu dakata, sai darasi na nawa? Darasi na 123, sai tafsiri gobe insha Allah. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocinmu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocinmu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kaka nake, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmi da sun ka riga mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai saro, Allah ya kyauta makoman mu. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Musamman kanan mu Malam Isa, Isa Abubakar, imam na Darul Hadith, ya samu hatsari amma da dama ƙwarai ƙwarai tun sati wancan. Muna roƙo Allah ya ƙara mai lafiya da sauran marasa lafiyan mu duk inda suke, gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya kuma Allah ka ƙara mana ya kasance jari na bauta gare ka. Ya Allah, wannan ƙasar tamu, ya Allah, tsare mana ita, ya Allah, da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da shari da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su. Ya Allah, Allah ka tsare mu gaba gare mu, tsare mu baya gare mu.
Ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. Ya Allah, ka sauka mana ruwa na rahama ba ruwa na azaba ba. Allahumma aghithna ghaisan mubarakan wa la taj'alna min alqanitin. Allahumma aghithna ghaisan mughithan mari'an mari'an nafi'an ghayra darin ajilan ghayra ajil. Allahumma asqi ibadaka wa bahaimaka وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.